Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwaye manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yada labarai a makon da muke ban kwana da shi. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce 'yan Najeriya mazauna Lebanon 500 ne kaɗai suka yi rajista don a kwashe su daga ƙasar yayin da rikicin Isra'ila da Hezbollah ke ƙara ta'azzara. A cewar wata sanarwar, yanayin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a Lebanon ya sa gwamnati ta kaddamar da matakan gaggawa domin tabbatar da kwashe 'yan ƙasa da mayar da su zuwa gida nan ba da jimawa ba. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci rundunar 'yan sandan ƙasar ta samar da tsaro a sakatariyoyin ƙananan hukumomin jihar Rivers daga kutsen masu cinna wuta da mabarnata. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a sanarwar da ya fitar a ranar Litinin bayan da ɓata garin da ke adawa da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da ya gudana a Asabar da ta gabata suka banka wasu daga cikin sakatariyoyin ƙananan hukumomin jihar wuta. Gwamnatin Kamaru ta musanta jita-jitar da ake yadawa cewa shugaba Paul Biya ya rasu. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun ministan sadarwa Rene Emmanuel Sadi, gwamnatin ta ce babu kamshin gaskiya a jita-jitar, ta kuma ƙara da cewa shugaban na cikin koshin lafiya kuma nan da ɗan kwanaki kaɗan zai koma Kamaru. An samu nasarar kashe dorinar ruwa da ta kashe mai gadin lambun sarkin Yawuri tare da raunata wani a garin Yawuri a jihar Kebbi. Gwamnan jihar Nasir Idris ne ya ba da umarni ga al'ummar da su kashe ta. Hukumar kula da masu kaura ta duniya ta saki fiye da dala miliyan 1.800 da nufin magance muhimman bukatun mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a faɗin Najeriya. Kuɗaɗen za su baiwa kungiyoyi masu zaman kansu na Najeriya da na ƙasa da ƙasa damar samar da agajin gaggawa ga fiye da mutane 180,000 a jihohin Borno, Benue, Adamawa da Yobe. Kungiyar yaki da cutar sankara ta duniya ta sanar da zaɓen Dr. Zainab Shinkafi Bagudu a matsayin zababbiyar shugabanta a wadin shekaru 2 daga 2024 zuwa 2026. Haka kuma ƙungiyar ta sanar da zaɓen sabuwar majalisar daraktocinta mai mambobi 14 sakamakon babban taronta da ya gudana ta na'ura a ranar 8 ga watan Oktoban da muke ciki. Ma'aikatar agajin gaggawa a jamhuriyar Nijar ta sanar cewa sama da mutane 300 ne suka rasu, kuma akalla 400 suka raunata, sannan mutane sama da miliyan 1 suka rasa mahallansu sakamakon ambaliyar ruwa. Har yau ana ci gaba da samun saukar ruwan sama a sassan ƙasar, lamarin da masana ke alakantawa da canjin yanayin da ake fama da shi a ƙasashen Sahel, yankin da zaizayar ƙasa da gurgusowar hamada ke kara kamari. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo a karon farko ya mayar da martani kan sukar da ake masa dangane da zargin hannu a kamawa da kuma ɗaure wasu masu fafutukar yaki da hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba da aka fi sani da galamsi a Ghana. A wata hira da yi da kafar yaɗa labarai ta France 24, shugaban ya yi watsi da ikirarin cewa kamen na da alaka da siyasa ko kuma nufin daƙile zanga-zanga. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa yanzu ta sahalewa dilalan mai su kulla cinikin fetur kai tsaye da matatar Dangote ba tare da bi ta hannun kamfanin man ƙasar NNPCL ba. Hakan na zuwa ne kasa da kwana guda bayan da ƙungiyar dilalan man fetur ɗin suka kalubalanci NNPC game da sayarwa mambobinta da litar fetur a sama da naira 1,000, inda ta koka da cewa shi kamfanin na siyo litar man daga matatar Dangote a kasa da naira 900. A yayin da ake bikin 'ya'ya mata ta duniya, ana sa ran gwamnatoci su yi duk mai yiwuwa wajen kiyaye makomar yara mata daga munanan abubuwan da ke barazanar illata su. Bikin wanda ke gudana duk ranar 11 ga watan Oktoba, an fara gudanar da shi ne tun cikin shekarar 2012, kuma yana mai da hankali ne wajen neman ƙara wayar da kan al'umma akan yadda matsalolin sauyin yanayi da tashe-tashen hankula da talauci ke shafar 'ya'ya mata da kuma koma bayan da ake samu akan nasarorin kare haƙƙin ɗan adam da daidaiton jinsi. Takaitattun labarun makon kenan, sai wani mako idan mai duka ya kai mu. A madadin duk wanda suka dafa muku kawo muku wannan shirin, ni Victor Watas ke cewa a wuri lafiya. Wassalam.